Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiyar Alhamis, 2 ga watan Zulƙada, shekaru 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda izo daidai da 1 ga wata na Mayun shekarar 2025 miladiya. Sunana Binta Abba Yakasai. A cikin shirin Ina Kwana na wannan safiya, kamar ko da yaushe muna tare da abokin aiki Abdullahi Musa Huguma, wanda kuma an saba ganin mu tare da Hassan Abdu Mai Blouse, amma bisa rashi na mahaifiyarsa muna miƙa saƙon ta'aziyya da fatan Allah ya gafarta mata da dukkanin musulmi baki ɗaya dan tamu ta zo, kuma Allah ya sa mu cika da imani, amin. To masu kallon mu, kamar yadda aka saba a cikin shirin Ina Kwana, mukan kawo muku sharhin kanun jaridu da kuma rahoto na musamman, wanda kuma a ƙarshe mukan ƙarƙare shirin da fagen nishaɗi. To a yau shirin namu, bayan ya kawo muku sharhin kanun jaridu, akwai sharhi na musamman game da ranar ma'aikata ta duniya, wanda dukkanin ranar 1 ga watan Mayu Majalisar Ɗinkin Duniya takan ware domin tunawa da ranar ma'aikata ta duniya. Za mu kawo muku cikakken sharhi tare da Comrade Yakubu Idris Takai. Da fatan za a biyo mu cikin shirin domin jin yanda zai kasance. Ita wannan hukuma ta EFCC ta ce tana kama 'ya'yan jam'iyyar da take mulki.
Haka ne.
Duk wanda yake wani shugaba da yake a kai a yanzu, baka taba ji an kai masa farmaki ko an jawo shi an ce ana tuhumarsa ba.
Tuhumarsa ba,
Ko da an tuhume shi ma, zai zama na an ce an ɗaga shari'a. Za a yi ta tafiya, a yi ta tafiya har sai wannan jam'iyya mai mulki fa ta sauka. To a nan ne za a damƙe shi a fara masa baje kolin bincike iri-iri.
Bincike.
To wannan ta sa da yawa mutane suke gani, ko kuma su kansu masu zargin, musamman su jam'iyyar adawa, suke ganin cewar shi shugaban ƙasa fa da sa hannunsa a wannan hukuma, shi yake ba da umarni, shi yake ba da dama a je a bincike duk wanda
Haka ne. Haka ne. Ai dama akwai labaran da suke ta yaɗo, ake yada labarai cewar akwai wasu 'yan siyasar da ana nan an shirya failolinsu.
Na. To fa, jira yake kawai a ce kule.
To zarge-zarge duk da ke zargi ne, ba tabbatar ba.
Eh,
To amma biri kan yi kama da mutum, saboda ita wannan hukuma, kamar yadda na gaya miki, gaskiya gaskiya akan yi amfani da ita wasu lokuta saboda siyasa.
Na'am. Mhm. Mm. Mm.
Da za a tsaya a yi amfani da ita wajen da gaskiya yaƙi da cin hanci da rashawa din, to da abin ya yi tasiri matuƙa da gaske.
Mm.
To amma wannan matsalolin zaka iske cewar ana bayanai kan cewar wasu lokuta akwai ɗan siyasa kaza wanda idan bai dawo jam'iyya kaza ba, za a ɗan cuna masa, a ɗan barazana shi, ko a gayyace shi, ko kuma a je jami'an hukumar su kai masa farmaki.
Sosai kuwa. Mm. Mm. Haka ne. Mm. Mm. Mm.
To duk da haka kuma, kamar yadda ya faɗa gaskiya, yanzu kamar Yahaya Bello, tsohon gwamnan Kogi, kin ga ai ɗan jam'iyyar APC ne, kuma ya ba da gudunmawa wajen kafa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
Mm. Mm. Haka ne.
To amma sai dai a gefe guda kuma wasu majiyoyi suna cewa akwai wani buri da yake da shi ko wata manufa da shi da ake so a danne shi ya haƙura da wannan abin da yake so ya yi ɗin.
Sosai kuwa. Mm. To fa. Mm.
So akwai wannan zarge-zargen ma.
Kuma ni abin da zai baka mamaki ma, misali ke ganin za a bincika.
Ko shi shugaban hukumar ya ce ba hannun shugaban ƙasa, ai zai wahala a yarda da shi.
Mm. Mm.
Saboda abin da ya sa ai kai tsaye shi ne mai wannan hukumar.
Gaskiya kam.
Kuma zamani ne na siyasa.
Mm.
Yanzu abubuwan da suke faruwa ɗin nan, misali a yanzu yadda 'yan jam'iyyun adawa suke ta tururuwa suna shiga jam'iyyar APC mai mulki.
Mm. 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 Haka ne.
Kaga ai kamar yanzu gwamnan jihar Delta da tsohon gwamna Okowa wanda ya yi wa Atiku Abubakar mataimaki, ɗan takarar mataimaki.
Mm. To. Mm. Mm.
Ka gani? To da ire-iren su kuma ga 'yan majalisun sanatoci a nan Kano da 'yan majalisun tarayya a nan Kano, dukkaninsu suna ta tururuwa suna koma jam'iyyar APC.
Mm. Mm.
Abin da ke faruwa shine kamar yadda 'yan masu fashin baki suke ta zargi a kai, so ake a zamanto kamar Najeriya ta zama mai jam'iyya guda ɗaya.
Na'am. Mm. A hasashen da ake gani gaskiya ne.
A hasashen da ake kenan. Eh, to duk wannan abin da ake cewa EFCC EFCC ba za a iya rasa abin nan amfani da ita a wasu bangarori ba, amma ka san harka ce ta shari'a, sai an bi ta ƙarƙashin ƙasa, an zama an ɗau mataki sosai na duba da yadda ba za a ji abun kunya abun ya fito ya zama abun kunya ga gwamnati ba.
Mm. Gaskiya kam. Haka ne. Mm. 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 Haka ne.
Eh, to amma dai kamar yadda na faɗa, wasu lokutan kamar da ɗan bambanci yadda ake amfani da hukumar a yanzu da kuma yadda ake amfani da ta a baya, musamman lokacin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo.
Mm. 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 Gaskiya. Mm.
In ka kwatanta abubuwan da aka yi a baya ɗin bai kai gaskiya ne yanzu ba.
Obasanjo haka ne. Na yanzu ba gaskiya kam.
Da akwai bambanci.
Sosai kuwa. To bari mu je ga labarinmu na gaba, wanda wannan labari za mu iya cewa mu a ɓangaren musamman 'yan Najeriya abin alfahari ne a gare mu, wanda masana Alƙur'ani daga ƙasashe 20 ne za su shiga gasar karatun Alƙur'ani ta duniya, wanda kuma shine karo na farko da za a gudanar da wannan gasa a Najeriya.
Haka ne. A Najeriya, masha Allah.
Kaga kuwa wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne musamman ga musulmin ƙasar Najeriya, wanda gasar za ta gudana a watan Agusta wannan shekara.
Babban al'amari ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Masha Allah.
Za kuma a fara a birnin Jos na jihar Plateau, sannan a kammala a babban birnin tarayya Abuja.
Na Plateau. To abu tare Abuja.
Mm.
To babban abin da ya burge ni da suka ɗauki wannan gasa wani ɓangare nata suka kai a jihar Plateau.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda in kin duba jihar Plateau kullum rigima ake ta yi.
Jiha ce da ake ta rigingimu.
Shin jiha ce ta musulmi ko kuma jiha ce ta waɗanda ba musulmi ba?
Mm. To.
Sannan su waɗanda ba musulmi ba suna ganin ai jihar su ce.
Mm.
Wannan abin da ya faru zai ƙara nuna wa duniya cewa Plateau duk da cewa da matsalolinta iri daban-daban, lallai akwai musulunci a cikinta, akwai musulmi a cikinta, kuma zai ƙara wa musulmin mu can na can ƙwarin gwiwa akan yadda ke al'amura suke tafiya.
Mm. Sosai. Haka ne. Mm. Mm.
Kuma wannan abin da aka yi kawo wannan gasa Najeriya a babban al'amari ne, saboda an saba gasar a yi ta a Saudi Arabia ko kuma yin ƙasashen Larabawa a wata ƙasa ta Larabawa masu ƙarfin arziki na man fetur, kuma waɗanda ake ganin cewar su ne musuluncin kamar ya fi ƙarfi a can.
Sosai kuwa. Mm. Haka ne. Mm. Sosai. A ji ta a wata ƙasa daban. Mm. Haka ne. Haka ne. Mm. Mm.
To alhamdulillah kaga wannan ba ƙaramin tagomashi ba ne ga mu musulmin Najeriya.
Gaskiya kam. Kuma ai alhamdulillah a duniya dai mu ma za mu yi alfahari da kanmu cewa Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasar da take da mafi yawan musulmi ita ma a duniya.
Gaskiya ne. Musulmi duk da cewa akwai cacar baki akan wannan, su suna ganin cewar ai waɗanda ba musulmi ba sun fi yawa, sannan ana ganin ma musulmin ai ana mana zarge-zarge kala-kala wanda mun san ƙarya ne, ba haka yake ba.
Sosai ana cewa yawancin 'yan ta'adda ma sun fi ya. Mm. Mm. Gaskiya. Mm.
To wannan abu gaskiya zai ƙara kwarjinin al'ummar Najeriya, ba ma har ma wanda ba musulmin ba.
Sosai. Sosai kuwa. Ai musamman kamar yadda ka ce an kai ta jihar da ake ganin cewar kamar musulunci bai yi ƙarfi ba.
Ai wannan sosai kuwa bai ƙarfi ba, gaskiya ne.
Kuma ana ta fama da rigingimu na yau na gobe daban, wanda ba mamaki wannan ce ma ta sa aka ga cewar bari a ɗauka amma fara gudanar da gasar a wannan guri.
Da rigingimu kala-kala. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Domin ko babu komai Alƙur'ani waraka ne.
Barka ne insha Allah.
Kuma muna fata wannan gasa da za a kai wannan jiha zai kawo ƙarshen rikice-rikicen da ake yi a wannan jiha da ma ƙasar mu baki ɗaya.
Insha Allah. Ai tawassuli, gaskiya ne, ai tawassuli da karatun da za a yi, Allah ya kawo maslaha na warware wannan matsaloli na jihar Plateau da sauran ma ba ma Plateau ba har ma da Najeriya gaba ɗaya.
Mm. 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 Mm.
Mu yi tawassali da wannan gasa da aka kawo ta Alƙur'ani mai girma, babban littafin mu, babban littafin duniya.
Haka ne. Na'am. A yi addu'a.
A yi addu'a, a yi tawassali da wannan karatu da za a yi, Allah ya warware mana waɗannan matsaloli, ya sa ya zama sila na samun maslaha na matsalolin gaba ɗaya.
Amin.
Insha Allah.
Allahumma amin, amin, amin.
Amin.
To Baba Hukuma, ban sani ba akwai wani labari da yake yaɗuwa.
To gaskiya ne, labarin dai ba zai wuce na harkokin tsaro ɗin nan ba.
Mm. Mm.
Ita harkar tsaro za ka iske cewar abu ne kwan gaba kwan baya, sai a samu nasara wani lokaci kuma sai ga abu an wayi gari abubuwa kuma sun sake lalacewa.
Mm. Mm. Yanzu akwai fashewar abu da aka samu a jiya a Maiduguri.
Haka na Maiduguri, wannan shi ne maganar da bani da ke son kawo.
Na'am. Mm.
So wannan al'amari ya tsorata mutane gaskiya, kuma zancen da
Tun da rumbun adana makamai ne.
haka ne zance.
Ya aka yi aka samu har aka samu damar da aka je aka cinna masa.
To kin ga zancen da shi gwamnan Borno ya yi, Professor, yana jan hankali cewar lallai gwamnati ta ɗau mataki domin 'yan Boko Haram da 'yan ƙungiyar ISWAP suna ƙara ƙarfi a dajin Sambisa da wasu ɓangarori na yankin tafkin Chadi.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Suna ƙara ƙarfi, suna ƙara haɗuwa, kuma suna samun taimako.
Mm.
Har ya fito ya faɗi wannan abun ɓaro-ɓaro cewa suna ƙara samun taimako daga ƙasashen duniya.
Mm.
To ya kamata gwamnati ta lallai wannan magana ta Professor da ya yi, gwamnan Borno, shi ya ce yana da duk wasu bayanai a hannunsa.
Mm. Mm.
Kaga ya kamata a karɓi bayanan nan, a bi diddigin bayanan nan, a bi bincike akan wannan zargin da ya yi.
To fa. Mm. Mm. Gaskiya.
Domin idan aka bari abubuwa suka ci gaba da haka, ya ce an samu nasara, sojin Najeriya sun samu nasara, an ƙwace lokal ƙananan hukumomi da yawa daga hannun 'yan Boko Haram ɗin nan da hannun 'yan ƙungiyar 'yan ta'adda ta ISWAP.
Mm. Sosai. Mm. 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 Mm.
Amma a yanzu gashi suna sannu a hankali suna dawowa, suna ci gaba da ƙwace waɗannan ƙananan hukumomi da ƙwace daga hannunsu,
Suna kuma fito da wasu sababbin hanyoyi. To, in an ce misali an lalata Makamai kuma kayan da ake misali su sojojin za su shiga su yaƙe su babu su.
hanyoyi na kai hare-hare da sauransu. Haka ne.
To yaya kake gani?
To ka gani, to idan har Najeriya kamata gwamnatin tarayya kuma mai girma shugaban kasa ya tsaya tsayin daka. Ni abin da nake faɗa kwanan baya na yi magana a wannan dandamalin nan cewa a matsayinsa na shugaban kasa Allah ya ɗora masa nauyin kare rayuwa da dukiya da Najeriya, Allah ya ɗora masa wani alhakin.
Na'am.
Kuma Allah zai, kuma shi musulmi ne, ya imani da zai mutu kuma zai akwai tashin alƙiyama, Allah zai tsiye shi, ya sani.
Haka ne.
Tunda na imani cewa duk iyayensa da kakanninsa duk sun mutu ko ba su dawo ba.
Sosai, sosai.
Kuma matsayinsa na musulmi na imani ya san akwai tashin alƙiyama.
Haka ne.
Allah zai tambaye shi al'ummar Najeriya da ya bashi tsaranta, da ya danka masa al'amuranta a hannunsa. Ya kamata duk wani abu da zai yi a warware wannan matsala, a binciko wannan zargi na shi gwamnan Borno. Me ke faruwa? Ya ake suwa na ƙasashe ne suke ake zargin suna ƙara taimakawa 'yan ISWAP da 'yan Boko Haram?
Haka ne.
A yi bincike, a gano, a ɗau mataki a kai. Bai kamata a ce mu shugabanninmu su zama wasu iri daban na su zauna a gefe saboda ko don son mulki ko don son tazarci, su bari a zuba idanu ana kashe mutanenmu, ana kawo jirgi na shigowa, ana zargin jirgi suna shigowa, suna kawo makamai, suna kawo kuɗi, ana kashe mutanenmu ba.
Gaskiya ne. A zuba ido komai ya riƙa faruwa. Gaskiya ne.
Wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya, gaskiya kam.
Ya kamata su tsoron Allah, a ɗau mataki na ganin an warware wannan matsala, an kawo ƙarshen abu. Bai kamata a zuba idanu ba gaskiya.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.